Ganin cewa tsarin mulki irin na kamara aitan nasa yana neman jefa Najeriya cikin ƙangin bauta dalilin ƙasar gumin bashin sama da tiriliyan 100 da ya yi mata katutu.
Batu ne na su kawai suna so su ga suna jiyo gwamnati kuma suna yin abin da suka ga dama, al'ummar ƙasa na kallon su.
Da sunan mulkin demokuraɗiyya muna da wakilai, muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisu, to ba za mu riƙe hannu muna gani ba ana bautar da mu da yunwa.
Ƙungiyar ci gaban matasan jihar Kano, Kano Youth Promotion Council, ta ce dole su farga akan ƙudurin dokar neman ƙara ƙirƙiro sabbin jihohi a Najeriya, ko don kawo ƙarshen ire-iren dambarwa da ta hana Kano zaman lafiya.
Muna neman a ƙara raba jihar Kano, ya zamanto an ƙara jiha guda biyu banda wadda take ainihin jihar Kano a cikin jihar Kano.
Yayin da a yau kotu ta zartar da hukunci kan dambarwar masarautu, har yanzu kalaman jagoran Kwankwasiyya ga gwamnatin tarayya da jam'iyyar APC na ci gaba da tada kura, inda wasu ke ganin kowa ya ce wutar karata kwana shine ya kwana bai barci ba.
Mutuwar kasko fa ƙunar bakin wake kenan fa, an kai mata wata fassara. Kowa ya mutu kenan, a zo a haɗu kowa ya mutu.
Kai in ka cika jarumi ne za ka yi mutuwar kasko, me yasa da EFCC ta ce zo ka ji ka garzaya kotu kan hana ta ta lokaci, me yasa baka je kai mutuwar kaskon da ita ba?
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wannan sabon shiri na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Bahaushe ya ce duka yau duka gobe shi kan sa bakin ba'auzini ta waye. Wata sabuwar tafiya ta Hunger Must Go ta bayyana a sabon karni domin an karar da mahukunta ko kuma dai masu mulki game da irin halin da mutanen ƙasa ke ciki, kama daga matsalar ƙarancin madogara da talauci da kuma yadda abincin da mutane za su ci yake fin ƙarfinsu a kulli yaumin. Shugaban wannan sabuwar gwagwarmaya, Comrade Sagir Usman Yarima, wanda a karo guda shine shugaban cibiyar yaƙi da daba da bangar siyasa a Najeriya, ya ce lokaci yayi da za su gaya wa kansu da kuma dukkanin wani mai kumbar susa gaskiya kafin kaiwa ga magaryar tikewa.
Saboda ba zai yiwu al'umma mu riƙe hannu ba muna gani da sunan mulkin demokuraɗiyya muna da wakilai, muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisu, akwai shugabanni, sarakuna, akwai malaman addini, to ba za mu riƙe hannu muna gani ba ana bautar da mu da yunwa, an zuba mu a rami gaba dubu ba ranar fita, mu riƙe hannu. Shi sa muka fara fafutuka ta Hunger Must Go, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar jan hankalin al'umma, musamman su mahukunta masu ruwa da tsaki, mu ja hankalinsu a matakin farko kenan. Mataki na biyu, mu ba sa muka yi mu fito mu kifar da gwamnati kowa ne ya sauka ba. A ai lokaci ne na demokuraɗiyya, zaɓe zai kawo ka, za a zo gabar da shi talaka ya kamata ya zama shine gatan kansa, makomarsa tana hannunsa. Maganar aƙida ta jam'iyya, maganar wani aƙida ta wani ɗan siyasa ko ta addini ko ma irin aƙida ce, yanzu kai talaka ba ita ce a gaban ka ba, makomarka ita ce a gaban ka, kuma makomarka tana hannunka, domin ƙuri'arka ita ce yancinka. Ba wanda bai san mutumin kirki a unguwarsu ba, a garinsu, a lokal government ɗinsu, a jiharsa. Ya shaura mu ajiye maganar wani ya bamu kuɗi ko ya bamu taliya ko ya bamu awara mu je mu zaɓe. Wallahi tallahi wannan ramin da aka jefa mu gaba dubu, idan ba mun tashi mun yi abin da ya kamata ba, to banda Allah ba wanda ya san ranar fita. Kuma yanayi da muke ciki shine wannan yunwa ita take ta'azzara matsalolin tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar gabaki ɗaya, domin ana ko neman a koma anaki. Yanzu gidanka ba zai iya zaunuwa ba da daddare, da rana za a iya hauro ma gida. Masu daba su ne, masu kwacen waya suke, a zo a fasa shagunan al'umma, a ɗibi kuɗi, a ɗibi kaya. Wannan shine illar wannan yunwa da ta ja mana. Muna gani a ƙasashe maƙota, kullum ka bar al'umma, kada ka bar al'umma ka abinci ya fi ƙarfin su, domin ba mulki ake na fir'aunanci ba, ko fir'auna bai bautar da al'ummarsa da yunwa ba. Shine muke kira da mahukunta da duk masu ruwa da tsaki su sani ya kamata a samar da wani yanayi da za a yi crash down ɗin abincin nan, a buɗe mana boda, a bada dama duk wani abu contraband da ya shafi abinci, kayan masarufi, a bada dama a shigo da shi.
Comrade Sagir Usman Yarima kenan, jagoran sabuwar gwagwarmayar kawar da yunwa, wato Hunger Must Go a Najeriya. A safiyar yau kuma sai aka wayi gari da labarin wani sabon shiri da gwamnatin tarayya ke yi na sake ciwo sabon bashi na sama da dalar Amurka miliyan 4,000 daga bankin bunƙasa Afirka, wato Africa Development Bank. Wanda gabanin haka gwamnatin Najeriya ta ciyo kusan dala miliyan 5,000 daga bankin duniya World Bank A watanni 12 da suka gabata, da hakan ya zama silar hauhawar bashin da ake bin ƙasar zuwa naira tiriliyan 101, gabar da ake tsaka da kokawa kan tsanani da kuncin rayuwa, kuma masana ke alakanta hakan da ƙasar gumin bashin da ƙasar nan ke ciyowa daga ƙasashen duniya. Ofishin kula da ƙididdigar basussuka na Najeriya ya fayyace cewa zuwa watan Disambar shekarar da ta gabata ana bin Najeriya sama da naira miliyan dubu sau dubu 97, wato tiriliyan 97 kenan, wanda wasu ɓangarori na mutanen ƙasa na da damuwa kan cewa duk tarin bashin da ake ciyowa ba su ga abin da aka yi da shi ba. To amma cikin wani fayyatacce kuma buɗaɗɗen bayani daga masu ruwa da tsaki a wannan fage ya nuna cewa a wannan karo waɗannan miliyoyin daloli da za a ciyo bashi za a yi wa jama'ar ƙasa hidima ne da kaso mafi rinjaye daga cikinsu, ƙarƙashin wasu manyan ƙudurori shida kenan da gwamnatin tarayya ta sa a gaba. Daga cikinsu akwai dala miliyan 750 da za a kashe a fannin inganta wutar lantarki, da dala miliyan 500 da za a kashe a fagen baiwa mata jarin ƙananan sana'o'in dogaro da kai, sai ko dala miliyan 700 da za a kashe domin ilimin 'ya'ya mata, da kuma dala miliyan 750 da za a sanya ta a fannin sabuntawa ko inganta makamashi, sai wata dala miliyan 750 ɗin da za a saka a fannin sabunta manufofin tattalin arziki, da kuma dala miliyan 1,500 da za a kashe a fagen sabuntawa da bunƙasa tattalin arziki da kuma ɗorewarsa. Sai da kuma fa cikin wani binciken kwakwab da jaridar Punch ta yi, ta gano cewa makamantan waɗannan tanade-tanade da aka fayyace cewa don su ake son ciyo wannan bashi, dukkaninsu an ciyo kwatankwacin wannan bashin domin su a shekarar da ta gabata daga Bankin Duniya. Kuma rahotanni sun ce an saka waɗannan kuɗaɗe a waɗannan fagage da aka ambata, wanda kuma gashi a wannan karo ma an sake ambata cewa za a sake ciyo makamancin wannan bashi domin dai waɗancan ayyuka. Abin tambayar a nan shine, shin bashin bayan an yi amfani da shi yadda ya dace kuwa? Idan ba a yi ba, ina kuɗaɗen suka zirare? Kuma wanne mataki sabuwar gwamnatin ke shirin ɗauka kan waɗanda suka karkatar da akalarsa? Ko ma dai mai ke ciki akwai, zahirin gaskiyar labarin ba zai fitar da Najeriya daga cikin matsalar ƙasar gumin bashin da ta ciwo kanta ba. Bashin da aka haƙaƙe cewa zai iya jefa ƙasar a sabuwar matsala fiye da wacce ake gani a yanzu ta fuskar tattalin arziki da matsin rayuwa. Shin idan ma wani sabon shugaba ya zo ya ce Tinubu bai iya ba, akwai wasu dabaru da zai yi ne domin ganin ya dawo da ƙasar kan saiti tare da tseratar da ita daga faɗawa wancan rami? Abdulrashid Shehu Uba babban mataimaki ne na musamman shi ma ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya ce tagwaninsa ba irin tasu ba ce.
Ina mai tabbatar maka da kake magana, shi mai girma Waziri Adamawa da Atiku Abubakar, ko da a ce ya samu nasara, ina mai ƙara jaddadawa ba za a samu irin waɗannan matsaloli ba, duba da ƙwarewarsa a wannan ɓangare na tattalin arziki. Domin za ka yi tunawa, Najeriya sun san cewa lokacin da shi mai girma Waziri Adamawa da Atiku Abubakar suke jagoranta wannan ƙasa, kuma shi ne jagoran tattalin arzikin Najeriya a wannan lokaci, an ga abin da aka yi, domin aka ce in za ka ga abin da zai faru a gaba sai ka tuna baya. Sun tabbatar cewa dukkan wani basussuka da ake bin Najeriya, bankin lamani na IMF an yafe wannan ƙasa, sai da ta kai a wannan lokaci Najeriya ba abin ta bashin ko kwabo, kuma ana aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa, domin za a ga cewa su wayoyin nan na GSM duk su suka kawo ƙasa, wanda a yanzu ka gani irin ci gaban da aka samu. Ga kuma batun bunƙasa bankunan ƙasa wajen tabbatar da cewa 'yan kasuwa su ma sun ƙara wato ƙarfi a wannan ɓangare, da sauran batutuwa na tattalin arziki, wanda zan iya tabbatar maka cewa an samu gagarumin ci gaba, wanda shi kansa farashin al'amura na wannan lokaci ko kuma ababen more rayuwa na al'umma, mutane ko kuma in ce al'ummar ƙasa bai fi ƙarfin su ba. Yana mai tabbatar maka jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda kullum babu wani abu, babu wani shiri, babu wani tasiri, babu wani sauyi, babu wani abu da 'yan Najeriya ya kamata ma ko kuma za ma su sa rai a kai, domin ba su zo da wannan shirin ba, balle ma a ce sun zo da wannan tsari. Batu ne na su kawai suna so su ga suna jiyo gwamnati kuma suna yin abin da suka ga dama, al'ummar ƙasa na kallon su. To dole ina mai tabbatar maka a tashi tsaye kuma wajen samar da sauƙi tare da samar da sauyi a wannan ƙasa a halin da ake ciki a yanzu, na musamman wannan batu na tattalin arziki. Talaka baya iya cin abinci sau uku. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ko ba ƙaramin masifa bace ga tattalin arzikin wannan ƙasa, a ce kuma ana wannan yanayi an ciyo irin waɗannan basussuka, wanda na al'ummar Najeriya har yanzu ba su san inda irin waɗannan kuɗaɗe suke zuwa ba.
Abdulrashid Shehu Uba kenan, mai taimakawa Wazirin Adamawa kan harkokin yada labarai. Da wannan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wacce siyasar ta ɗauki ɗumi kuma a kullum take ƙara ɗaukar ɗumi sakamakon yadda aka samu cin karon buƙata dangane da manufa ko ƙudurin gwamnatin jihar Kano na dawo da tsohon sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulkin gidan Dabo. Kamar yadda aka sani, wannan lamari yana kotu, kuma yau ne ranar da kotun tarayyar ta tsayar da za ta yanke hukunci, wadda kuma tuni a yanzu ana iya cewa kowa ya san matsayinsa tsakanin magoya bayan sarkin Kano na 14 da kuma magoya bayan sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, inda mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman na babbar kotun tarayyar da ke zamanta a Kano cikin hukuncinsa ya yi watsi da gyaran da majalisar dokokin jihar Kano ta yi har gwamnatin jiha ta yi amfani da ita wajen dawo da tsohon sarki, tare da umartar dukkanin ɓangarorin da wannan al'amari ya shafa da kowa ya tsaya a matsayinsa. Zuwan wannan labari ya janyo sake samun tunzirin rukunin wasu matasan da ma mabiya tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, wanda daman kuma akwai ciwon da tsohon gwamna kuma jagoran Kwankwasiya ya fama musu sakamakon wasu kalamai da yayi da suka yamutsa hazo, har a ciki yake zargin gwamnatin tarayya da jam'iyyar APC da hannu dumu-dumu a ƙoƙarin kitsawa ko kuma ma dai kawo tashin hankali irin na Boko Haram cikin jihar Kano. Lafazinsa na cewa idan aka matsa musu za a yi mutuwar kasko ya rikita tunanin da yawa daga cikin abokanan hamayya, wadda cikinsu akwai Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri da ya ce ba su yi mamaki da jin waɗannan kalamai daga bakin madugun Kwankwasiyar ba.
Mutane suna ta mamaki, amma mu a gurin mu ba mu yi mamaki ba, domin shi a duk lokacin da yake da neman buƙata, in ya ga ba zai samu ba, shi bai ki a rasa komai ba, komai ta kan jama fanjamjam, ko me zai faru a jihar Kano ya faru ba, tunda shi yana da kuɗin da zai tafi ƙasar waje in ma jihar Kano ta kicime, ko kuma duk inda ya ga damar yawatawa a duniya shi da iyalansa. Kuma ya Rabi'u Musa Kwankwaso a kodayaushe yana wata kalma na cewa wai mukiya jihar Kano. Mu a fahimta mu ba wani mukiyin jihar Kano sama da kai, domin kai ka gaya wa al'ummar jihar Kano cewa akwai waɗanda kake zargin mukiya ne, suna so su kawo fitina ko kuma su kawo ta'addanci a jihar Kano. Amma idan kai masoyin jihar Kano ne, ka ce a wajen jihar Kano da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Idan kai masoyin jihar Kano ne, ka fito ka gaya al'ummar jihar Kano su wane da su wane ne waɗannan mukiyan jihar Kano. Shine ka cika masoyin jihar Kano, domin a hukumomin tsaro su ɗau mataki a kansu. Kuma kana cewa wai ana so a kawo Boko Haram jihar Kano, to mu Allah ya tsare al'ummar musulmi da jihar Kano daga ganin dukkanin wani ta'addanci. Ya rage wa masu hankali da masu ilimi da kuma masu alhakin tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma su bincike su gani wannan kalaman naka me suke nufi. Abu ne wanda ba zai haifarwa da al'umma ɗa mai ido ba. Mutuwar kasko da kake magana za a yi, kai in ka cika jarumi ne za ka yi mutuwar kasko, me yasa da EFCC ta ce zo ka ji ka garzaya kotu kan hana ta ta zo ka ci, me yasa baka je kai mutuwar kaskon da ita ba? Ai duk wani wasifa an ta fara jihar Kano ko in za ta fara, ai ku ne ummul abaisin, domin ku kuka lalata tattalin arzikin jihar Kano. Duk mutane suna da aikin yi kuma da su matalauta marasa aikin yi ta dalilin rushe musu dukiyoyinsu. Saboda haka muna so mu gaya ma mu ba wata barazana da za ka yi wa al'umma ko wani fankama ko wani menene, wallahi fanfan al'ummar jihar Kano suke ganin ka.
Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Ba wai ga shi kaɗai ba, su ma mabiya siyasar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya irin su Adamu Abdullahi Karkasara suna da abin faɗe a wannan ƙadami, cewar ƙaiƙayi shine ke komawa kan masheƙiya.
Duk sanda ka fiye kirkire-kirkiren ya za ka yi kasawa na cikin masifa, ya za ka yi ka jefa na cikin bala'i, irin halin da mutanen nan na gwamnati suka saka al'ummar jihar Kano, musamman mutanen da suka shafi 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, shi kasuwanci shi yake motsa tattalin arzikin gari, shi yake hana zaman banza, shi yake hana daba, shi yake hana sane, shi yake hana shaye-shaye. To an zo duk wata kurfa da matasan mu za su je su zauna su nemi abinci, su je su kayi nayi, su je su dan kasa abinsu, su je su kaza, gwamnati bi take tana rubuta. Tun daga inda gwamnati fa ta fara cikin filin idin nan, wanda ba wani dalili ba wata hujja, har gwamnati yanzu ba ta haƙura ba, ta zo yanzu wa jama'a, ta zo inda suka dan makale suke cin abinci. Kuma wai mutum ka zo wai kana magana wai cewa wai a zo saboda kun matsu saboda wasu dalilai, kana magana cewa wai za a zo a yi mutuwar kasko. Mutuwar kasko, mutuwar kasko fa ƙunar bakin wake kenan fa in kai mata wata fassara. Kowa ya mutu kenan, a zo a haɗu kowa ya mutu. Wannan shine ƙunar bakin wake. Da haka mu ba ma fata duk mai neman Kano da sharri da ya mata bakin yin wani masifa, to muna addu'a abin ya kare ya tsaya iya shi da masu goya musu baya. Mu Kano.
Zaman lafiya muke so, alkhairi muke nema, kuma jam'iyyar APC abin da take nan a Kano shekara 8 aka zauna lafiya, babu hayaniya, babu kaza, babu kaza. Kuma a zo ana ta wasu maganganu cewa an hana waye aiki, an yi kaza. In dai da jarumtar gumurzu nawa aka yi a tarihi ya nuna cewa shi wanda yake wannan magana ya yi gaba da gaba an yi gumurzu? Babu wannan a tarihi. To amma gumurzun za a zo a cewa ta hukuma tana neman ka kudu kotu, in dai kai jarumi ne. Muna kira al'umma su nutsu, su gyaru, su tsaya tsayin daka, zaɓe na gaba a mutunta APC, a bata dama.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Cikin wani batu da ke gaskata kalaman Karkasara, shi ma dai matashin ɗan siyasa mai taɓa harkokin kasuwanci, wato Honorable Yusuf Rabi'u Fasaha, ɗan takarar PRO na jam'iyyar PDP a jihar Kano, ya leƙo shirin Baje Haja yana faɗin su fa daman sun san wannan rana za ta zo.
Abin da yake faruwa a jihar Kano yanzu abin kaico ne, abin takaici. Kuma kamar mun san haka za ta faru, maka ta kira ga al'umma cewa a kaucewa zaɓe na umarni, mutum ya zaɓe bisa doron cancanta, bisa doron ra'ayi. Yawan ka duba abin da yake faruwa jihar Kano, ba tsaro, ba kasuwanci, ba ruwa, duk wasu harkoki na gwamnati na ci gaban jama'a ya riga ya durƙushe. Kuma gwamnati ta ƙi ta mai da hankali akan abin da dama al'umma, kullum kamar ta bar jaki ne tana bugun tanki. Yanzu ka ɗauko especially maganar nan ta kasuwanci, mutanen da gwamnatin Kano kawai ta rushe wa mutane a filin Idi, shaguna a filin Idi, idan gwamnatin nan za ta shekara 40 tana mulki, ba za ta iya maiwa da wa'annan mutanen aikin yi a jihar Kano ba, dan at least akalla mutum sama da 50,000. Kuma abin takaici, ko da makarantu da suke cewa an gina sun rushe, za ka je ka samu wannan wurin ya zama mafaka ta ɓata gari, ta sai da ƙwayoyi da sauran miyagun ayyuka. Yau in ka taho da tun daga Abbatuwa, za ka iya daga waya ko ƙarfe 12 dare har zuwa gidan rediyo. Daga gidan rediyo junction ɗin zuwa gidan rediyo daidai gada nan ne ba zai ɗauku ba saboda ba shaguna a wurin. To mu mun ga amfanin yin shaguna a nan, sun zame mana security mu da muke mu'amalar kasuwanci. Sannan bilhassali yau da a ce tana da mashawarta na gari, ai duk inda aka gina makarantu ba kamata ya ta rushe ba, kamata ya ta ƙwace ta maiwa da makaranta wannan wurin, makaranta ta ringa karɓar kuɗin haya. Kaga shi wanda ya zo ya kama ya zuba kaya ba a tashe shi ba, talakan da ake ba sallama ya buɗe shago ya rufe ba a tashe shi ba, sannan wanda ya gini ba bisa ka'ida ba, shi ma nan gaba zai kuma siyan fili ba bisa ka'ida ba. To amma da yake gwamnati ce ta ɗauki ɗoralin ta ƙauye gaba ɗaya, a rasa ina ta dosa, a rasa ina ta sa gaba, su ma ba san me ta zo yi ba, in banda kwamacala, su rushe nan, su bulle ta can, su ɓaro nan, an ma rasa ina gwamnatin ta dosa.
Honorable Yusuf Rabi'u Fasaha kenan, ɗan takarar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP jihar Kano. To amma mai dattawan siyasa cikin jam'iyyar APC irin su Garba Kore Dawakin Kudu ke faɗe a wannan gaba?
Abin da kotu ta yi muna yaba mata. Abin da yake faruwa ga 'yan Kwankwasiya wadda suka ji maganar oga, na ga wasu da yawa sun ɗau mataki na martanin cewa za a hau tulun waye a dawo na waye, da dai irin furici mara kyau a jihar Kano. To Kano dai, tun da muka fara siyasa muke kira ga mutanen Kano a haɗa kai a zauna lafiya. Kowa ya ɗebo da zafi a bakinsa zai zuba. Kuma ita siyasar nan ba hauka ba ce, ita kuma shari'a a yanzu aka soma, ba buƙatar a ɗaga hankali a ce za a dinga furuci mara kyau. Sannan dole mu yaba 'yan APC na jihar Kano a birni da ƙauye, wadda wannan nasarar da aka yi, da wasu ne suka yi wannan nasarar, irin abubuwan da za a yi na kaskanci da shirme a cikin gari zai yi muni. Amma abin sha'awa, 'yan jam'iyyar APC sun tara hankalinsu guri ɗaya suna gode wa Allah. Muna godiya ta musamman ga Aminu Babba da Gundi da sauran makarrabansa wadda ya je wannan kotu bisa hankali da tunani da sanin doka da oda, kuma a yau kotu ta yi abin da ta yi, to mu muna yabawa.
To Alhaji Garba Kore, ai dama rikici na siyasa kamar ai a gurin ku ake ganin sa, tunda akwai zargin cewar ire-iren magoya bayan jam'iyyar ku ne ma suka kai wa gwamna da shi kansa sarkin Kano na 14 hari.
Ai rikici na Kwankwasiya da Gandujiya ba alkhairi bane a jihar Kano, amma dai shari'u an soma. Amma wani gwamnatin har a gama ta shekara 4, ina so in tabbatar maka cewa abin da yake faruwa a yanzu a shari'a aka soma, to a shari'a za a gama. Kuma ni abin da nake ga yan Kwankwasiya suke ganin kamar su kansa nake ko adawa nake yi, so nake su zauna lafiya. Hanyoyin da na gaya zan zauna lafiya shine suka su daina bincike, su kiyaye Ganduje, su haɗa kai da 'yan siyasar jihar Kano da arewacin Najeriya, domin shugaban Kwankwasiyan nan ɗan takara ne, yana da burin takarar shugaban ƙasa. To idan ko aka tafi a haka, shi dai ba maganar takarar shugaban ƙasa ne, dai maganar zaman ƙasa. To abin da zai faru ne na gaba nake jin tsoro, nake tausaya wa dukkan mutumin da yake da hankali a jihar Kano. Idan aka ce ana rigima gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ni na tabbatar gwamnatin jiha za ta sha kashi. To kuma abin ya kusan zama haka. Kuma in ka lura da rikicin da ake yi a yanzu a siyasar jihar Kano, ko muna so ko ba ma so, Kwankwaso ya yi asara 50%.
Na mu'amala da siyasa. Ganduje ya yi nasara 50% na mu'amala da siyasa. Saboda haka muna kira ga matasan Kwankwasiya da matasan APC a haɗa kai a zauna lafiya.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, guda cikin jagororin siyasa a jam'iyyar APC Kano. A kan batun dai na masarautu da ke ci gaba da ɗaukar hankali zuwa yanzu, matasan jihar Kano ƙarƙashin ƙungiyar Kano Youth Promotion Council sun yunƙuro da wata sabuwar gwagwarmaya gabar da ake shirin tabbatar da doka a majalisar dokoki ta ƙasa kan batun ƙirƙiro sabbin jihohi. A yanzu matasan Kano na ganin ya kyautu wakilan arewa maso yamma su dage domin ganin Kano ta shiga cikin tsarin ƙirƙiro waɗannan sabbin jihohi. Cikin wani tsokaci da shugaban ƙungiyar ta Kano Youth Promotion Council, Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, ya aiko wa shirin Baje Haja, ya ce dole duk mai kishin ci gaban wannan yanki ya tashi tsaye ko don kawo ƙarshen matsalolin da suke kokawa da su a kullum.
Akwai bill da ake ƙoƙarin yi, ya wuce karatu na ɗaya, na biyu, na buƙatar ƙirƙiro jihohi ƙarin guda huɗu, watan ya daidai bakwai bakwai kamar yadda mu arewa Northwest muke da shi. Amma a wannan yanayi da ake ciki a Northwest, akwai local government, akwai jiha wadda take da local government 44, akwai jiha wadda take da local government 30 da wani abu, amma akwai jihar a kudu da take da local government shida, local government takwas, local government 14 da ma ƙasa da haka. Suna neman a ƙara muku su jiha a wannan zone ɗin. Mu da muke da local government 44 a Kano, 'yan wannan ɓangare su kasa maganar a yi adjustment, wata local government ɗin ko wata jihar ta Northwest ta koma wani ɓari, in ya so mu nan jihar Kano a raba mu kashi uku. Wani ba a ƙara ƙirƙiro da jiha guda biyu a jihar Kano da muke da local government 44. Ba wanda ya magana, sun yi shiru, sun zuba abin nan ido. Wai me yake damun sanatocinmu na Northwest ne? Me yake damun rep ɗinmu na Northwest ne? Shin sun san ko mu zaɓar su muka yi don su je su wakilce mu su kare mutuncin wannan ɓarin, ko ku sun je ne don su tara dukiya kawai? Mu ma kuma waɗanda muka zaɓe su, me yake damun mu ne da za mu zuba musu ido a dinga yin abin da ba daidai ba, kuma mu zuba musu ido ba abin da muke cewa? Wannan dalilin yasa na yake jan hankalin dukkanin ɗan Northwest, dukkanin wani ma sanata ko rep, ya sani fa alhakinmu yana kansu, kuma ba za mu zuba ido a cigaba da wannan ba. Dole mu sanatar da su, mu janyo hankalinsu. Muna neman a ƙara raba jihar Kano, ya zamanto an ƙara jiha guda biyu banda wadda take ainihin jihar Kano a cikin jihar Kano. In ya so a ɓalle wata jiha da take North West a maida ita North East, ko kuma a maida ita North Central. Jiha mai local government shida tana da sanata uku, mu da muke da local government 44 muna da sanata uku, kuma mu zuba ido mu ci gaba da haka, kuma dukkanin in an je zaɓe a majalisa ƙuri'an mu ɗaya da su. Yan uwa Rano, dole a kawo canji a cikin tafiyar nan da ake tun kafin a kai North West ƙasa. A matsayina na mai magana da yawun talakawan wannan ɓari, su sani duk wani tsohon ɗan majalisa da ya bari aka yi wannan, a zaɓe mai zuwa mu kakkafe su, mu zuba waɗanda ya kamata mu zuba sababbi. Ba za mu zuba ido waɗannan abubuwan su ci gaba da faruwa ba.
Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini kenan, shugaban ƙungiyar Kano Youth Promotion Council masu fatan ci gaban jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a waɗannan shafukanmu na sada zumunta, musamman ma dai YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.